In Allah ya kai mu. Muna 25 ga watan Ramadan, shi ina jin huɗu kenan ga watan huɗu, hijira 1445, miladiya shekara ta 2024, kuma muna cikin suratu Shura ko?
نعم.
Za mu ƙarasa suratu Shura yanzu insha Allah. Ya sa mu dace. To.
نعم. ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده.
To mun jiya mun tsaya wato wanda man sabara wa ghafara inna zalika lamin azmi al-umur. Wa man yudlilillah, duk wanda Allah ya fitar da shi, fa malahu min waliyyin, bai da wanda zai majibanci min ba'dihi, wato bayan sa, ai ahadin, babu ɗaya yali da zai jibanci hidayatahu, shiriyarsa, ba da lillahi iyahu, bayan batawa Allah iyahu gare shi.
وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل.
Min sabil, kana ganin azzalimai yayin da suka ga azaba a ranar lahira, ya ƙulu za su riƙa cewa hal ila maraddin, yanzu idan akwai hanya zuwa makoma ila duniya, zuwa duniya, yanzu za mu samu hanya mu koma duniya don mu je wato mu gyara ayyukanmu.
وتريهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي.
Kabe za ka riƙa ganin su yuraduna, ana bijirar da su alaiha akan wuta, khashi'ina, suna masu tsoro, masu kankan da kai, mina zulli, saboda wulakanci, yanzu runa suna duba ilaiha zuwa ga wutar, min ɗarafin, daga gefe, hafiyin, ɓoyayye, ai da ifin nazari, rarraunan wato kallo, musaraqatin, bisa sata kallo, min ɗin nan ibtida'iyya ce au bi ma'anar ba'i.
وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة.
Ya wanda suka imani sai su ce innal khasirina, hakika dai wanda suke tababu shine allazina khasiru, wanda suka tabar da kawunan su, ahlihim, da iyalansu, to yawan kiyamata, a ranar kiyama, bitalilihim, da dawamar da su wato finnara a wuta, wa adamu sulihim, da rashin saduwar su, ilal huri, zuwa matan hurul in almu'addata abata na lahum, gare su, fil jannati, a cikin aljanna, law amanu, da sun imani. Wal masulu, masulin nan shine labarin inna.
ألا إن الظالمين في عذاب مقيم.
Allah ku sani inna zalimin, haƙiƙa zalimai su ne kafirai, sun tabbata a cikin azaba muqimin, ai da'imin, madawami. Huwa min maqulillahi ta'ala, wannan daga cikin zancen Allah ta'ala ne.
وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله.
Ba su da wato masoya, wato masoya ba su kasance gare su ba wanda za su jibanci al'amuransu, yansurunahum, za su taimake su, min dunillahi, wato kuma bayan Allah, ai gairihi, waninsa. Ba su da wanda ya dafa azabu zai ije musu azaba Allah an hun gaburansu.
ومن يضلل الله فما له من سبيل.
Duk wanda wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya batar da shi, to ba yi da wani tabarki, tabarki bai kasance gare shi ba, ai ba tabarki, ba yi da tabarki ilal haqqi, zuwa ga gaskiya, fi duniya, a duniya, wa ilal jannati, ba ya tabarki zuwa ga aljanna, fil akhirati, a gidan lahira.
استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله.
Istajibu, ku amsa, li rabbikum, ga Ubangijinku, ai wato ku amsa masa, bit tauhidi, da tauhidi, wal ibadati, da ibada, tun kafin an ya ce mun, tun kafin yini ya zo muku, shine ranar alginin alkiyama, wanda la maradda lahu, ba mai juyar da wannan yini, min Allah, daga Allah. Ai annahu, cewa shi idza ata, idan wannan yini idza ata bihi, idan Allah ya zo da shi, la yarudduhu, ba zai bai da shi ba.
ما لكم من ملجأ يومئذ.
Malakum min malja'in, ba ku da mafaka wato yawma izin, malakum min malja'in, ba ku da mafaka wanda tarji'una ilaihi, za ku fake zuwa gare shi, yawma izin, a wannan yini.
وما لكم من نكير.
Ba ku da kuma wani inkarin abin da duk aka bijiran muku, ai babu inkari wato lizunubikum, ga zunubanku, a gaya muku kun yi kaza, kun yi kaza, ku ce za ku yi inkari, to wannan ranar babu wannan.
فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا.
To idan wato sun kau da kai an ijabatu gaburan ansawa, to mu dai ba mu aika ka gare su hafizan kana mai kiwo ba, a'a ta hafazu a amalahum da za ka yi kiwon ayyukansu, bi an tuwafi ga cewa ayyukan nasu su dace da almatluba abin nema minhum daga gare su.
إن عليك إلا البلاغ.
Bala to mu dai ba haka muka aika ba, kawai abin da muka aika ka ba abin da yake kanka illal balag sai dai isar da aike. Wa haza qabla al-amri bil jihadi, wannan kafin ai umarni ne bil jihadi da fita yaƙi.
وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها.
Mu dai idan muka ɗanɗana wa wato al'insanin mutum muka ɗanɗana masa rahama, ai ni'imatan ni'ima kalgina kamar wadata wasu hatta da lafiya, to fa sai farin ciki biya da ita.
وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور.
Idan kuma sai ya atun wani mummuna wani abu ya same shi, ai bala'un bala'i bima qaddamat aydihim, saboda abin da wato hannayensu suka gabata, ai qaddamuhu, saboda abin da suka gabatar da shi. Wa abbar al-abi al-aidi yayi tabiri da hannaye li anna aksar al-af'ali, domin cewa mafi yawan ayyuka tuzawalu ana gogayya ne bi har ita. To idan wato wani abu mummuna ya same su saboda abin da suka wato suka gabatar, to sai ka ga mutum wato kafirun yana mai butulcewa lil ni'mati ga ni'ima.
لله ملك السماوات والأرض.
Lillahi mulku samawati, mallaka samai ta tabbata ga Allah, wal ardi da ƙasai duk mulkin sa ne.
يخلق ما يشاء.
Kuma shi kuma shine yake halitta abin da duk ya so.
يهب لمن يشاء إناثا.
Yana ba wanda ya so wato minal aulad daga 'ya'ya, yana ba shi, yana ba wanda ya so ina san ya bashi mata kawai.
ويهب لمن يشاء الذكور.
Wani kuma yana ba wanda ya so kuma wato wani daga cikinsu ya ba su azzukura 'ya'ya mazaje.
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا.
Ko ya haɗa musu zukuranan mazaje wa inasan da mata.
ويجعل من يشاء عقيما.
Kuma yana sanya kuma wanda ya so ya bar shi bakarara, fala ya lidu ba zai haihu ba, wala yuladu lahu ba za a haifa masa ba.
إنه عليم قدير.
Allah masani ne bima ya haluku da abin da yake halitta, mai iko ne kuma alama ya sha bisa abin da duk ya so.
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب.
Wa kana bai kasance ga wani ɗan adam ba in kallimuhu Allah, Allah ya magana da shi illa an yuhi ilai, sai dai yi wahayi zuwa gare shi, wato wahayan wahayi bil manama a bacci, aw bil ilham ko da ilhama, aw illa min wara ko kuma ya yi masa magana a bayan shamaki, bi an yusmi'ahu kalamahu, shine jiyar da shi zancensa, wala yarahu amma ba zai gan shi ba, kama wa qali Musa, kamar yadda ya afkuwa ga Annabi Musa alaihi salamu.
أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء.
Ko kuma illa an yursila rasulan, sai dai ya aika manzo, ai malakan mala'ika ka Jibrilu, kamar wato mala'ika Jibrilu, fa yuhir rasulu ila al-mursal ilaihi, wato shi wato a rasulu wanda aka aika sai wahayin, wato yayi wahayi zuwa wanda aka aika zuwa gare shi, ai yukallimu sai ya masa magana bi iznihi, da izinin Allah ta'ala, ya gaya masa ma ya sha abin da Allah ya so ya gaya masa.
إنه علي حكيم.
Hakim hakika dai Allah aliyun maɗaukaki ne an sifatul muhdisi da gaburan sifofin wato fararru, hakimun kuma gwani ne fi sunnihi cikin aikinsa.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا.
Waka zalika ai misalin wato wahayinmu ila gairika zuwa ga wannan kamar rusul daga manzanni, haka nan ma auhaina muka yi wahayi ilaika zuwa gare ka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, haka nan muka yi wahayi gare ka, wato muka yi wahayin ruha ruhi. Menene ruhin nan? Wai huwa alquran, shine alqurani, domin bihi ta hayal qulubu, da shine wato zukata wato suke rayuwa. Haka nan muka yi wato wahayin zuwa gare ka min amrina, wato daga lamarinmu, ai allazi nuhi ilayka, wanda muke wahayin ka wa muke wahayinsa zuwa gare ka.
ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان.
Baka kasance ka san wato min qabla wahayi ka baka zama ka san qabla wahayi kafin wahayi, kafin ai wahayi ilayka zuwa gare ka ba, wato baka zama ka san mal kitabu me wato shi alqur'ani, wal imanu wala imani, ai wato shari'a shari'o'in sa wa ma'alimuhu da wato ma'alimuhu wato bugoguwansa. Wannan bi kore wannan mu'allaqun abin ratayewa ne lil fili ga fili an al'amal gaburan aba ga to gaburan aiki.
Aw ma ba'dahu, ko kuma abin da yake bayan sa, sadda masaddal mafulaini.
ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا.
Sai dai mun sanya shi wannan wato littafi, wato shi Qur'ani, mun sanya shi nuran, haske ne wanda da shi muke wato muke shiryar da wanda muka so min ibaduna, daga bayin mu.
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Hakika ne kai kana shirya, ai kana shiryawa, wato kana shiryar da, ko kuma tad'u, kana kira, bil wahyi, da wahayi, ilaika, zuwa gare ka, kana shiryar da wato wanda wato kana shiryawa zuwa daga tafarki mustaqimin, madaidaici, shine addinin musulunci.
صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض.
Kuma tafarkin Allah, wato Allah nan da allazi lahu ma fi samawati, wanda dukkan abin da yake cikin samai da ƙasai wato lahu nasa ne, mulkan mallakarsa ne, wa halkan halittarsa ne, wa abidan bayansa ne.
ألا إلى الله تسير الأمور.
Allah ka sani, Allah ka sani, ilallahi tasirul umur, dukkan al'amura zuwa ga Allah suke komawa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
حميم.
Amin. Allahu a'lam bi muradihi bi. Allah shine masani da abin da yake nufi da wannan harufa.
والكتاب المبين.
Allah ya rantse da littafi, shine Alqur'ani. Ubangiji ya rantse da Alqur'ani almubin, almuzhir, mai bayyanawa, mai bayyana dariqal huda, tafarkin shari'a, wa ma yuhtaju ilayhi, abin da ake bukatuwa zuwa gare shi, mina shari'a, na daga shari'a.
إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Mu dai ji Allah, mu dai mun sanya shi, ai aujadnal kitaba, mun sanya, mun samar da wannan littafin Qur'anan, shi Alqur'ani ne arabiyan, balarabi, ai ma'ana bi lugatil arab, da lugar larabci ya zo, la'allakum, ko ku ya mutanen Makka, ta'qiluna, ai tafhamuna, kowa fahimci ma'anihi, ma'anonin sa.
وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم.
Wa innahu, shi dai wato wannan Alqur'ani, musbatun, abin tabbatarwa ne, fi Ummul kitab, a cikin wato uwar littattafai, ai asalul kutub, asalin littattafai, shine Allahul mahfuz, Allahul mahfuz, wato shi yana cikin wato wa innahu, shi dai wato wannan Qur'ani, wato wanda aka tabbatar da shi a cikin Ummul kitabi, wato ladaina, a wajen mu, la aliyun, wallahi maɗaukaki ne, wato alal kutub, bisa dukkan littattafai wanda suka zo qablahu, kafin shi, hakimun kuma zo hikimatun, ma'abucin hikima ne, baligatin, mai isa matuƙa.
أفنضرب عنكم الذكر صفحا إن كنتم قوما مسرفين.
Shin yanzu ma riƙe, wato ma riƙe Alƙur'ani, afa nadribu amkum zikira, ma riƙe alzikir, shine Alƙur'ani, an kuma gaburanku, samhan, ai imsakan, riƙewa baya, wato mu riƙe ko da ko kuma safhan, ɗarfan gefe, ai imsakan, riƙewa, fala tumaruna, ba za a umarce ku da wani abu, walatun hauna, kuma ba za a hane ku ga wani abu ba, li ajali, saboda kawai an kuntum, kun kasance ƙauman, mutane ne, musrifi ne, mabannata, ai mushriki ne, mushrikai. La, ba za mu yi haka ba.
وكم أرسلنا من نبي في الأولين.
Da yawa dai muka aiko wato annabi fil awwalina, a cikin mutanen farko.
وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون.
Bi yastahzi'un. Kuma kana yatihim min nabi, wani annabi bai kasance yana zuwa musu ba, ma'ana yatihim ɗin nan ma'ana atahum, wato shi mazi kenan, wato wani annabi bai zo musu ba, illa kanu bi yastahzi'un, sai sun kasance suna masu izgili bihi, da shi, kastihza'i qaumika, kamar wato istihza'i, izgilancin mutanen ka, bika, da suke yi maka. Wa hadha tasliyatun, wannan hakurkurtawa ne, lahu, ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين.
Masalul awwalin, sai muka halakar da mafi tsanani minhum, daga gare su, min qaumika, daga cikin mutanenka, muka wato halakar da wato masu mafi tsananin baɗishan, aiku watan ƙarfi, wa mara, wato ai sabaka fi ayati masal awwalina, ai wato ya wato abin da ya rigaya, wato wa maza kuma ya shuɗe, wato misalin al'awwalina, misalin jama'a farko, wa maza shi ya shuɗe, ai sabaka ya shuɗe, ya shige, fil ayati, a cikin wato ayoyi, ai ma'ana sifatuhum, sifatu fil ihlaki, cikin halakawa. Fa aqibatu qaumika, ƙarshen mutanenka, kazalika, su ma haka zai zamo.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم.
Lalle wallahi da za ka tambaye su wa ya halicci sammai da ƙasai, Wallahi da za su ce halaka hunnal azizu, Allah mabuwayi mai rinjaye ne ya halicce su, al'alimu masani. Akhiru jawabihim shine ƙarshen wato amsa su. Ai Allahu, Allah ne ya halicce su, zul izzati, ma'abucin wato rinjaye, wal ilmi da ilimi. Zata ta'ala, sai Allah ta'ala ya ƙara a cikin sufofinsa ya ce allazi
الذي جعل لكم الأرض مهادا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون.
la'allakum tahtadun, shine wanda ya sanya muku ƙasa mai haɗin shimfiɗa, aikal mahdi, kamar zanin goyo lissabi ga ƙaramin yaro. Waje allakum fiha subulan, ya sanya muku hanyoyi fiha a cikin ƙasar, la'allakum tahtaduna, ko ku kwashi biyu ila maqasidikum, zuwa wato wuraren nufinku, fi asfarikum, a cikin tafiye-tafiyen ku.
والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا.
Mai da shine wanda ya saukan muku da ruwa mina sama'i daga sama, wato bi qadri wato hajatikum, wato gwargwadon wato buƙatar ku ilaihi zuwa gare shi. Walam yunzilhu, bai saukar da shi ba dufanan mai yawa. To fa an sharna, sai muka raya, ai a hayana muka raya bihi da wannan ruwan baldatan gari mai tambushashe.
كذلك تخرجون.
To yadda muka yi wa wannan ƙasar, muka zuba mata ruwa ta rayu, ta fitar da tsiro, ta fitar da wato ta fitar da tsiri daga cikinta. To kazalika, ai misal hazal ihya, misalin wannan wato rayawar, haka nan kuma tukhrajuna, za a fito da ku min kuburikum, da kabururan ku a haya a rayayyu.
والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون.
Matar kabu kenan, wato Ubangiji shine wanda ya halicci dangogi kullaha baki ɗayanta. Wajen allakum min al-fulki wajen allakum ma tarkabun, ya sanya muku wato abin da kuke hawa min al-fulki daga jiragen ruwa, ai asibin jiragen ruwa, wal al'am da dabbobi, shine kamar wato raƙuma. Ya sanya muku abin da wato kuke hawa. Ai huzibal aidu, an shafe aidin ihtisaran dan takaitawa. Wa huwa majrurun, shi majrur ne fil awwal, wato na farko. Ai fihi, ai ma'ana fihi shine wato aidin mansubun, wato abin wa nasaba ne kuma fisani a cikin wato na biyu. To shine ya halitta muku duk abin da kuke hawa kuke tafiya guraren buƙatar ku, da jiragen ruwa da raƙuma, ku lafta musu kaya ku je ku yi duk buƙatun ku ku dawo. Litasau
لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه.
don ku daidaita, ai litastaqiru, don ku tabbata, don ku wato tabbata ala zuhurihi bisa bayansa. Ai zakarar damira, ya wato ya maza ya sa damirin ya zama muzakkari, wato waje ma'az zahara, kuma ya jam'in zaharu nazaran dan duba li lafzi ma ga lafazin ma wa ma'ana ha da ma'anarta. Da to ya muku haka ne don ku tabbata akan bayan su, sun mutazkuru, sannan kuma ku tuna ni'imata rabbikum, ni'imar Ubangijinku, idza sawaitum alaihi, idan wato kuka daidaita alaihi akan sa.
وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا.
Wata ƙulu, sai ku ce subhana, tsarki ya tabbata ga wanda ya hore mana haza wannan.
وما كنا له مقرنين.
Mu dai ba mu zama masu iko lahu gare shi, mu masu iko a kansa ba. Yanzu in ba don ikon Allah ya sarrafa, wato Allah ya sa ikonsa ya ba mutane iko ba, ya za su iya sarrafa jirgin ruwa? Jirgin ruwa ga shi ga yanayin jirgin ruwa, wa ina kujerun nan ne da muka ce ajiye? To muka ce ba don ikonsa ba, da girman wato jirgin ruwa, a ce mutum ne wato da ƙanƙantarsa zai iya sarrafa shi, ko kuma raƙumi, a sawa raƙumi a lafta masa kaya. Idan an lafta wa raƙumin kaya, sannan wannan kayan da aka lafta masa kuma a ce mutum ne ɗan koda ɗan yaro ne zai riƙe akalarsa zai ja ya tafi da shi. To in banda ikon Allah shi haka za ta samu? Wakili, bismillah, bismillah, a zauna.
من قال هذا أوان ركوبه.
Na'am.
من قال هذا أوان ركوبه الدابة.
Man ƙala haza, wanda ya ce, wanda ya faɗi wannan.
أوان ركوبه على الدابة.
Me?
أوان ركوبه على الدابة.
Lokacin wato wanda wato zai faɗi wata fa'ida ne.
نعم.
Wanda ya faɗi wannan abin da za a faɗa nan gaba lokacin da zai hau kan dabba.
سبحان الذي سخر لنا هذا.
Na?
سبحان الذي سخر لنا هذا.
To wacce aka fice kenan?
إيه نعم.
Ne to mu je.
نعم. فإن الله يكفي الدابة.
Allah zai ije masa sharrin wannan dabba.
يكفي الدابة ثقل الركوب.
Wato zai ije wato wannan dabba wato nauyin abin da aka hau ɗora a kanta.
ما تشعر الدابة بركوب صاحبها عليها.
Wato ita dabba ba za ta yi hasashe da hawan mai ita a kanta ba.
وإذا ركب ولم يذكر الله يكون ذلك تعبا عليها.
Idan ya hau bai ambaci Allah ba, wato zai zama wannan mai wahalarwa ne alaiha akan dabbar.
يركب هو ويركب الشيطان معه.
Zai hau huwa shi, sai shaidan ya hau kuma tare da shi.
ركب علي بن أبي طالب كرم الله وجهه.
Sayyidina Ali, Allah ya girmama fuskarsa, ya hau.
فقال: سبحان الله والحمد لله والله أكبر.
Shikenan sai ya ce: Subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar.
سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين.
Subhanallazi sakhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinina.
ثم ضحك.
Sannan sai ya dariya.
فقيل له: لم ضحكت؟
Sai aka ce da shi: Me yasa kai dariya?
فقال: رأيت الرسول صلى الله عليه وسلم
Ƙara sai ya ce: Na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan kuma ya yi dariya.
قال هذا وضحك. نعم. وقال: إن العبد إذا قال هذا غفر الله له ذنوبه
Ƙala sai ya ce: Hakika dai bawa idan ya faɗi wannan, Allah zai gafarta masa zunubansa baki ɗaya, zai wajabta masa aljanna.
وأوجب له الجنة. وهذه الدواب خلقها الله إكراما للبشر.
Wannan dabbobi Allah ya halicce su wato don girmama ga ɗan adam.
والركوب من خاصية البشر.
Hawa wato yana daga cikin keɓantaccen ayyukan ɗan adam.
لا ترى شيئا من خلق الله
Ba za ka ga wani abu daga halittar Allah ba da zai hau wani abin hawa sai dai ɗan adam.
يركب إلا الإنسان. وقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر.
Allah ya ce mun girmama ɗan adam kuma mun ɗauke shi bil bahar a cikin kogi wadda sarari ma a kogi ga jiragen ruwa nan.
نعم. نعم.
Ka san abin da in ban da ikon Allah ya jirgin ruwa, eh, ga jirgin ruwa da ƙato da girmansa, amma ga shi a ruwa ba zai nutse ba.
نعم.
Ai ka san hikima ce ta Ubangiji.
نعم.
Kuma da girmansa mutum ɗaya ne zai tsaya a gaba yana ɗan jujjuya sai ga kuma yana tafiya.
نعم.
Eh, kuma iska ɗaya ce za ta kora jirgin ta tafi da shi, kuma iskar wannan ce ita ce take dawowa kuma da wani jirgin. Ai duk wannan sai wato ƙaddarar Ubangiji. Haka nan kuma raƙumi, za ka ga raƙumi da girmansa, amma ɗan adam da ƙanƙantarsa shine zai lafta masa kaya, kuma shi zai hau kansa, shi zai sarrafa shi. In ma bai hau ba yana riƙe akalarsa, duk inda ya ja raƙumin sai ya ja shi ya tafi. Da ka san wannan horewar Ubangiji ce.
يركبون في البر
Suna hawa filbar a sarari akan dabbobi, a dabbobin nema, a cikin kogi kuma suna hawa cikin wato jiragen ruwa.
على الحيوانات على الأنعام وفي البحر على الفلك. وإكرام هذه الدواب
Girmamawa wannan dabbobi wajibin wajibi ne, domin kakka ajiye wato sirada akan wato dabba sai dai lokacin da za ka hau kawai.
واجب لئلا تضع الرحل على الدابة إلا وقت الركوب فقط. وبعض الناس يدع الرحل
Shashin mutane suna sa wato sirada wato zamani mai tsawo, kuma suna sauraron hawa.
زمانا طويلا وينتظر الركوب، وذلك ليس بأدب.
Wannan ba ladabin hawa ba ne.
إنما الأدب عندما تضع السرج على الدابة
Kaɗai dai ladabi yayin da za ka sa sirri akan dabba, to sai ka yi gaggawa wajen hawa, sai ka hau da sunan Allah,
تسرع في الركوب وتركب بسم الله وتسير بها رفقا.
sai ka tafi da ita a hankali.
وإذا كان في أرض مخصبة
Idan wato a kan ƙasa ne mai yabanya,
تخليها تارة للرعي
to ka bar wato ita dabbar ra'ayi ga ra'ayin inda ta ga za ta bi, da ra'ayi saboda wato ta ci, ta wato ta kiwo a cikin wajen.
للرعي. نعم. وإذا نعم. وإذا كان في أرض جدب
Idan wato ƙasa mai fari ce ba mai yabanya ba ce, to kai gaggawar tafiya, wato in kana tafiya a hankali wato za ta yi ciwo in gurin mai yabanya ce,
تسرع السير. نعم.
نعم.
sai tana tafiya tana fusga abin da za ta ci. To idan kuma wato gurin faƙo ne, to kai sauri don ka tafi ce don ba abin da za ta samu ta ci.
نعم. نعم. للخروج منها
Saboda fita min ha daga wajen
قبل أن تحب أن تأكل
tun kafin wato ta zama ta yi sha'awar cin wani abu, ba za ta samu kuma abin da za ta ci ba tun da gurin faƙo ne.
ولم تجد ما تأكل. كان رجل ممن قبلنا.
Wato an yi wani mutum wato da ya zo kafin mu,
نعم. عاش 80 سنة
ya rayu shekara 80, bai taɓa aikin wani alkhairi ba.
لم يعمل خيرا قط. فسافر مرة
Wata marra sai ya tafiya, sai ruwa wato sai ƙishirwa ta tsananta gare shi,
فاشتد به العطش فمر ببئر في الفلاة
sai wato ya shuɗe da wata rijiya a cikin daji.
فأخذ خشبا.
Sai ya ɗauki katako wato itace.
وحبالا.
Da igiya.
حتى ربط سلما.
Har dai wato sai da wato ya ɗaura wato matattakala.
نعم. وصل إلى الماء.
Sai zare ya shiga can ciki wajen ruwan.
فدخل في البئر.
Sai ya shiga cikin rijiyar.
على طريق السلم.
A wato a ta hanyar wannan wato tsanin.
حتى وصل إلى الماء.
Har ya sadu ruwan.
وشرب.
Ya sha.
حتى روي.
Har ya ƙoshi.
وخرج.
Sai ya fito.
فوجد كلبا.
Sai ya samu wani kare.
ينحش الأرض.
Shi ma yana lallagin ƙasa.
من شدة العطش.
Saboda tsananin ƙishirwa.
أي يأكل الثرى.
Ma'ana yana cin wato turɓaya.
من شدة العطش.
Wato saboda tsananin wato ƙishirwa.
فرحمه.
Sai ya ji kansa.
وقال.
Wakala ya ce,
هذا وقع له مثل ما وقع لي.
wannan wato karen abin da ya faru gare shi shi ya faru gare ni.
ولم يقدر أن يفعل كما فعلت.
Amma ba yi da ikon ya yi irin abin da ne na samu ruwan sha.
نعم. وكان عنده خف.
To shi yana da kofi, yana da kofi wanda ake sawa a kafa.
فعاد إلى البئر.
Sai ya shiga cikin ruwa da huffin nasa.
وملأ الخف من الماء.
Sai ya shigo ya cika huffin wato huffi na fata. Sai ya ciko shi da ruwa.
وصب للكلب.
Sai ya zo ya ba wa karen ya sha.
حتى روي.
Har sai da ya ƙoshi.
ومات في ذلك اليوم.
To sai ya mutu a wannan wato yinin.
وتنازعه الملائكة.
Sai mala'iku wato suka yi jayayya a kansa.
ملائكة العذاب.
Mala'ikun azaba.
وملائكة الرحمة.
Da mala'ikun wato jin ƙai.
ملائكة العذاب.
Mala'ikun azaba.
قالوا.
Suka ce, bai taɓa aikata wani alkhairi ba.
لم يعمل خيرا لا بد أن نأخذه إلى النار.
Ba makawa mu kama shi mu tafi da shi wuta.
فقال الله.
Sai Allah ya ce,
بل سقالي كلبا.
ai ya shayan bar dai ya shayan mun da kare.
فاتركوه.
Ku rabu da shi.
وغفر الله له.
Sai Allah ya masa gafara.
وأدخله الجنة.
Kuma ya shigar da shi aljanna.
قالوا يا رسول الله.
Sai suka ce, ya manzo Allah,
سقاء الكلب فيه أجر.
wato shayar da kare akwai lada a cikinsa.
قال.
Ƙala sai manzo Allah ya ce,
في كل كبد رطبة أجر.
wato Wato kowace hanta mai danshi wato mai danshi ka shayar da ita za ka samu lada.
وكان الرسول صلى الله عليه وسلم جالسا يوما.
Kai yayi yawa fa. Yana da karatu da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama yana zaune wani ne.
فأتى بعير.
Sai wani wato raƙumi ya zo.
توجه إلى الرسول.
Sai ya fuskanta zuwa ga manzo Allah.
فتعرضه له الناس.
Sai mutane suka tare shi.
قال الرسول.
Sai manzo Allah ya ce, ku bar shi.
خلوه. فتركوه.
Sai suka bar shi.
فأتى.
Sai ya zo.
وهمهم بكلام.
Sai ya magana da irin zancensa.
وذهب.
Ya tafi.
فقال الرسول.
Sai manzo Allah ya ce,
من مالك هذا؟
waye mamallakin wannan da raƙumin?
قيل فلان.
Sai aka ce na wane ne.
شاب من الأنصار.
Wani wato saurayi ne a cikin mutanen Madina.
قال ادعوه.
Sai manzo Allah ce, ku kirawo mun shi.
فدعوه.
Sai aka kirawo shi.
فقال له.
Sai ya ce da shi, kai ne mamallakin wannan raƙumin?
أنت مالك هذا الجمل؟ قال نعم.
Sai ya ce, eh, ni ne.
قال.
Ƙala sai ya ce,
شكا إلي جملك
wato raƙuminka ya kawo ƙara gare ni.
أنك تجيعه.
Kai wato kana sa shi yunwa.
وتتعبه.
Kuma kana wahalar da shi da aiki.
لا تؤتيه ما يأكل.
Ba ka ba shi abin da zai ci har ya ƙoshi.
وتواصل عليه العمل دائما.
Kuma koyaushe kana sa shi cikin aiki.
فقال.
Faƙala sai ya ce,
تائب لله يا رسول الله.
Na'am.
تائب لله يا رسول الله.
Wato wato na zama wato ta'ibu, na zama wato mai tuba ne lillahi ga Allah.
يا رسول الله.
Ya manzo Allah.
فرجع.
Shikenan sai ya koma.
وصار يحسن على جمله.
Sai kuma ya zama yana kyautata wa raƙumin nasa.
ويكلفه أقل ما كان يكلفه.
Kuma yana sa shi aiki wato aƙalla mafi ƙaranci daga yadda da yake sa shi, sai ya rage yawan abin da yake sa shi.
نعم. قال حتى قال.
Ƙala ya ce, Na Har lokacin yanka.
حتى الذبح. حتى الذبح. إذا ذبحتم.
Wato har ma yanka manzala ce idan za ku yanka, ku kyautata wato yankan da za ku yi.
فأحسنوا الذبحة. وإذا قتلتم.
In za ku kisa, shi ma ku kashe wato ku kyautata wato kisan da za ku yi.
فأحسنوا القتلة. يعني الذبح برفق.
Yani wato yanka da tausasawa.
تحدد السكين.
Kuma wato ka kaifafa wato sikina wukar a wasa ta.
نعم. حتى يكون حديدا.
Har da ya zama mai kaifi.
ليسرع بالقتل.
Don ya maza maza wajen yankewa.
قبل أن يؤلمه.
Tun gaban wato ya wahalar da shi ya sa shi wato ya masa zafi.
نعم. وتذبح ذبحا سريعا.
Kuma ka yanka yanka mai gaggawa.
حتى لا يحس بالموت.
Dan
حتى لا يحس بالموت.
Hadda wato kai ya hasashe da mutuwa.
الحمد لله.
Alhamdulillah, mu je.
وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Wa inna mu dai wato wallahi masu komawa ne zuwa ga Ubangijinmu, ai musarrifuna masu komawa ne zuwa ga Ubangiji.
وجعلوا له من عباده جزءا.
Sai ya sanya musu wani juz'i min ibadihi daga bayansa, har su kalu waje alu, ma'ana su kafirai sun sanya masa wani yanki na daga bayansa. Eh, ja'alu su kafiran ne, ja'alu suka sanya juz'an wani yanki lahu ga Ubangiji min ibadihi daga bayansa, ai har su kalu yayin da suka ce al mala'ikatu mala'iku banatullahi ya'ya ne mata na Allah, li'annal walada saboda da juz'ul walidi yanki ne na wato mahaifi, wal mala'ikatu mala'iku kuma min ibadillahi daga bayi ne na Allah ta'ala, ba ƴaƴan Allah ba ne, bayin Allah ne.
إن الإنسان لكفور مبين.
Haƙiƙa dai mutum alƙa'il ma taqaddam mai faɗin abin da ya gabata ɗin nan, wallahi lakafurun wato mai butulci ne, mubinun ai bayyinun mai bayyana wato butulci ne, zahirin mabayyanin alkufra kafirci.
أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفيكم بالبنين.
Bil bani an bi ma'ana hamzatul inkar wal qawlu muqaddarun ai ataquluna, shin yanzu ku riƙa faɗa ku ce ittakhaza wato Ubangiji ya riƙi banatin ƴaƴa mata li nafsihi ga zatinsa mimma ya haliku daga abin da ya halitta, abin da shine duk ya halicce su, kuma a ciki zai zaɓi ya ce ƴaƴa mata wato su ne ƴaƴansa.
وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Muswaddan wa huwa kadhib. To shin ku riƙa faɗan wannan ku ce ya zaɓi ƴaƴa mata, ya riƙi ƴaƴa mata li nafsihi ga kansa, ko kuma ya zaɓe ku, eh, ai akhlasakum ya wato zaɓe ku bil banina da ƴaƴa maza, allazimi mai lizimta min qaulikum da faɗin ku as-sabiq wanda ya gabata, fa huwa min jumlatul munkari, wannan yana daga cikin jumla abin ƙi abin da kuka faɗa ɗin nan, domin abin da kuka faɗa ɗin nan baɗili ne. Su waɗanda kuka ce ‘ya'ya ne na Allah to ai bayansa ne, eh, ba ‘ya'yansa ba ne, Allah ba ya da ɗa, domin duk wanda aka ce ɗa ne sai ya zama da ya infisali daga wani. Eh, wa'annan ko ba su yi infisali daga Ubangiji ba, Ubangiji ba abin da ya infisali daga gare shi, shi bai infisali daga wani abu ba, kuma wani abu bai infisali daga gare shi ba. Saboda haka wanda kuka dangana masa da shi, wato kuka dangana su da shi, to wa'annan bayansa ne. To idan kuma aka yi albishir, wato idza bushira ahaduhum, idan aka wa ɗayansu albishir bima daraba lirrahman misal, da abin da wato suka saba Allah misali da shi, ai ju'ila lahu shibhan, da suka sanya wato kama lahu gare shi bin nisbatul banati, dangana ƴaƴan mata zuwa gare shi. To idan aka ce ɗayansu an haifa masa mace, to shikenan, to li'anal walida kai, don cewa wa alwalad da yushbihul walid yana kama da wato mahaifi. Alma'ana ma'ana dai idza ukhbira ahaduhum, idan aka ba ɗayan su labari bilbinti da ya mace tuladu lahu da aka haifa masa, to zalla wajhuhu sai fuskarsa ta zama muswaddan baƙaƙirin, ai mutagayyir mai jirkita, ta gayyara mugutan mai irin canjawa fuskar mai baƙin ciki, wa huwa kazim, shi yana mai cika da gamman baƙin ciki. To fa kaifa yunsabul banatu ilaihi ta'ala, ba ga kaifa yunsabul banatu ilaihi, ya za a riƙa dangana 'ya'ya mata zuwa gare shi ta'ala an zalika, Ubangiji ya girmama gabarin wato wannan da su sun ga cewa abin da ba sa so a ce an haifa mutum ya mace. Idan aka ce an haifa mutum ya mace, to sai ya zama yana cikin baƙin ciki. Eh, ba zai shiga cikin wato ba zai shiga ma cikin mutane ba saboda kunya, yana aje a cewa an haifa masa ya mace. To ku kuma abin da ba kwa so sai kuma ku zaɓe su kuma ku ce su ne 'ya'yan Allah. Eh, domin mala'iku cewa su kuka 'ya'ya ne mata na Allah. Can baya Allah yana gaya mana yana cewa tun wai shin kun halarci sanda ake halittar su har za ku ba da shaida cewa 'ya'ya mata ne? Wa ya nuna muku, ya gaya muku ya ce mata ne? Eh, ai ba wanda ya gaya muku. Eh, kuma sanda ake halittar su ba wai a gaban ku aka yi ba, amma saboda tsananin kafirci sai ku ce wai su kuma 'ya'ya ne mata na Allah. To Allah ya girmama gaburan wannan, ta'ala Allahu an zalika. Eh, Allah shi makaɗaici ne, ba ya haifa ba, ba a haife shi ba.
أو من ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Mubin a awa shi wannan alhamdulillah nan ta inkari ce, wawi kuma na adafi ne. Eh, Ai a yaj'aluna lillahi man yunsha'u ay fil hilyati a yaj'aluna lillahi, shin wai sa riƙa sanyawa Allah man yunsha'u wanda aka halicce shi fil hilyati a cikin wato kaye-kaye cikin ado, huwa fil hisami ghairu mubin, shi kuma an za a yi husuma baya iya wato buɗe baki yayin magana, a ma'ana wato ghairu muzhirin lil hujjati, ba mai bayyana hujja ba ne, li da'afihi saboda rauninsa an haga barin wato bayar da hujjar bil unusati saboda matuci, kuma sannan sai ku dangana wa Allah shi. Su mata an halicce su ne wato raunana ne, kuma an halicce su cikin wato ƙaye-ƙaye wajen ado, kuma an zo za a yi jayayyar husuma ba za su iya ba da hujja ba, to kuma sai ku ɗauko su ku ce wasu ne ‘ya'ya na Allah.
وجعلوا الملائكة الذين هم عند الرحمن إناثا.
Sun sanya mala'iku, wato wanda su mala'ikun nan bayi ne na Ubangiji. Sai suka ce ina san mata ne. To wannan a faɗarsu ne suka ce mata ne. To shine sai Ubangiji ya ce a wishidu.
أو شهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون.
Sun halarci halƙahun lokacin da ake halitta su mala'ikun nan ne? Ai ba su halitta ba. To wannan abin da suka faɗa su tuktabu shahadatuhum. Wannan shaidar da suka yi suka ce ‘ya'ya ne mata na Allah za a rubuta ta bi annahum da cewa su inatun mata ne, kuma wa yus'aluna za a tambaye su an haga wannan abin da suka faɗa bil ahirati a gidan lahira. Fa yatarattabu alaiha al-iqabu, sai uquba ta jeru alaiha akanta wannan abin da suka faɗa, to za a zo a turke su a ce to ta ina ku yi mana bayani, lokacin da kuma babu bayani ba su iya faɗa ba.
وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم.
To waƙalu shi kenan, waƙalu sai suka ce lau sha'ar rahmanu, da Ubangiji mai rahama ya so, to ma abadnahum, da mu bautawa wa'annan ba, ai almala'ikata, da mu bautawa mala'iku ba. Fa ibadatuna, ibadan mu iya bautan mu iyahum gare su bi mashi'atihi, da mashi'a Allah ce. Fa huwa radin, shi wato mai yadda ne bi hada ita. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce
ما لهم بذلك من علم.
Ba su da ilimi, ilimi bai kasance gare su ba bizalika da wannan almaqul abin faɗa min rida daga yadda bi ibadatu har da bauta mata.
إن هم إلا يخرصون.
Su dai ba su zamo ba kawai sai dai kawai masana maƙaryata, ƙarya kawai suke yi.
أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون.
Bari in duba ni ina ya riga ya.
آمين. آمين.
Allah kara lafiya, Allah kan shai.
آمين.
Wa yasaluna ko qalu sha ar-rahman ma abadnahum ko ma lahum bidhalika min ilmin.
نعم.
To muje amma tanahum.
نعم. أم آتيناهم كتابا من قبله فهم به مستمسكون.
Samsiku am atainahum, ko kuma mun ba su kitaban littafi ne min qablihi, wato kafin Qur'ani. Shin mun ba su wani littafi kafin Qur'ani? Wanda a nan littafin suka samu umarni bi ibadatu ghairi lahi da bauta wani Allah, fahum su kuma suka zama mustamsikuna masu riko ne bihi da wannan littafin. La, Ubangiji ce ba mu ba su ba, ba wani littafi da ya zo da bauta wani Allah.
بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون.
Bari dai sun ce mu dai mun samu iyayenmu ala ummatin bisa addini, wa inna mu kuma muhtaduna masu shiriwa ne ala asarihim bisa wato gurabun su.
وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون.
Muqtadun. Wa kazalika haka nan ma arsalna min qablika fi qaryatin min nazir, ai ma arsalna min nazirin, ba mu aika wani mai gargaɗi ba Min qablika, gaban ka, fi qaryatin, zuwa ga wata alƙarya, illa qala mutrafuha, sai dai mani imta, wato manyan garin, sai sun ce inna wajanna aba ana, mu dai mun samu iyayenmu ala ummatin, bisa wato addini, wa inna, mu ko muqtaduna, masu koyi ne, ala asarihim, bisa gurabunsu. To hazihi kalimatun sabiqatun, wannan kalma ce wadda ta riga da haka suke cewa mu mun sami iyayenmu akan wato addinin da suke yi, to mu kuma ba za mu ba addinin su mu zo kuma mu zo mu bi wani sabon addini ba.
قل ولو جئتكم بأحد مما وجدتم عليه آباءكم.
Kul, ka ce musu, awalau ji'itukum bi ahada, ko da na zo muku da mafi shiriwa, mimma wajadtum alaihi aba'akum, daga abin da kuka samu iyayenku a kansa, abin da zo muku ko da ya fi wancan kyau, ya fi wato shiriwa, ya fi daidaito, wato ba za ku bi shi ba, sai ku zauna akan wancan dai, akan wancan na iyayen naku.
قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون.
Kalu, sai su ce mu dai kafiruna, masu kafircewa ne da abin da aka aiko ku da shi. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce fanta ƙauna.
فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين.
Sai muka yi musu uquba, wato minal mukazzibina, wato su daga cikin wato masu sarrafantar wannan lirusul ga manzanni, sai muka yi musu uquba. To fanzur, ka duba, kaifa kana aqibatul mukazzibin, ya ƙarshen wato masu sarrafantar da manzanni ya kasance.
قوله فانتقمنا منهم.
Faɗin sa dai ce fanta qamna minhum.
قال علي رضي الله عنه:
Sayyidina Ali, Allah ya daɗe shi, ya ce as-sa'idu, mai arziki,
السعيد من وعظ بغيره.
wanda ya wa'azu da waninsa.
روي عن الشعبي
An rawaito daga Sha'abi cewa shi ne ya ce wani zaki ya fito da wato kura da wato wannan dila.
أنه قال: خرج أسد وذئب وثعلب يتصيدون.
Na suna wato farauta.
يتصيدون. فاصطادوا حمار وحش.
Sai suka je suka wato farauto jakin dawa da wato barewa da kuma zomo.
وغزالا وأرنبا. فقال الأسد للذئب:
Sai wato zakin ya ce da kura: Raba wannan kayan.
اقسم. فقال
Sai wato kura ta ce: wato jakin dawa ga sarki, shine zaki.
حمار الوحش للملك. والغزال لي.
Wato barewa kuma ta wace, ni ne wato kusa da sarki.
والأرنب للثعلب.
Wato arnabu, zomo kuma wato ga wannan dilan.
قال: فرفع الأسد يده
Ƙala, sai zaki ya ce sai zaki ya ɗaga hannunsa ya doki wato kura duka.
فضرب رأس الذئب ضربة. فإذا هو منجدل بين يدي الأسد.
Wato sai gashi wato taƙaice wato wannan wani ilimi yake so ya gaya mana. Eh, wato darasi ne wato da kura, ai wato abin da ta yi, wato da ya tashi ya doki kura, sai kura ta kwanta, magana aka gama da ita, ya gama da ita. Sai ce da shi kuma dila, to kai kuma raba.
قال للثعلب.
To bari ko in ja ta a ƙarshe kawai mu huce ta.
نعم.
To shine sai ya ce to, da ya ce da dila raba, sai dila ya ce jakin dawa abincin sarki na safe, barewa abincin sarki na rana, a zomo kuma a ɗan gyara masa da daddare shi, tunda ba a son mai nauyi. Sai zaki ya ce da dila, kai dila, ina ka koyi wannan rabon? Ya ce a gurin kura. Ya ce kura ce ta koya mun. Mu je saboda ina son mu ƙara karatu.
نعم.
Ya ƙare kuma an gudu.
Ya ƙare.
Ya dama nan ne.
وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون.
Ka tuna yayin da wato Ibrahim ya gaya babansa da mutanen sai shi inna ni bara'un, ni dai abin kubutarwa ne, min mata abudun, daga abin da kuke bautawa.
إلا الذي فطرني فإنه سيهدين.
Sai dai kawai wanda ya halice ni shine zai shiryar da ni.
وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون.
Wacce Allah sai ya sanya ta ita kalmar tauhidi wacce aka fahimta daga faɗinsa da ya ce ni zahibun ila rabbi sai hadin, sai ya sanya ta kalma ce baƙiyatan wanzajjiya fi aqibihi, cikin zuriyarsa, wato zuriyar Annabi Ibrahim. Fala yazalu fihim man yuwahhidullah, Ba za wato ba za wato wato ba za wato a cikin su ba wanda ba zai gushe, wato rayuwarsu ba za ta gushe ba, wato ba za a rasa wanda yake wato kaɗaita Allah ba ila yawmil qiyamati, zuwa har zuwa tashin alkiyama. A cikin azuwar Ibrahim, Annabi Ibrahim, har a tashi alkiyama sai an samu wato masu addini na gaskiya. La'allahum, ko su ahlul makata, yarji'una, sa dawo, amma hum alaihi, gaban abin da suke kansa, ila dini Ibrahim, zuwa addinin Ibrahim abihim, baban su.
بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين.
Bari dai na ji yadda wa'annan daɗi su mushrikan wa aba'ahum da iyayensu, walam u'ajilhum bil uqubati, ban gaggauto musu da yin uquba ba, hatta ja'ahum al har gaskiya ta zo musu, shine alqur'ani, wa rasulun, da manzo kuma mubinun, mai bayani, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama.
ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون.
Yayin da gaskiyar ta zo musu, shine alqur'ani, sai suka ce wannan ai sihiri ne, kuma mu masu kafircewa ne bihi, da shi.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Sai kuma suka ce to me ya hana a saukar da wannan alkur'ani a bisa wani ɗaya, wato wani mutum, wato wanda yake mai girma, min alƙaryatain, daga wato wannan alƙaryun nan guda biyu, ko Maka ko Ɗa'ifa. Eh, ma'ana me ya hana a saukar da alkur'ani a rajulin azimin, bisa wato mutum mai girma, min alƙaryatayn, daga wayannan alƙaryu, ai min ayyin minhuma. Eh, to ja gashi a littafin Shehu.
نعم.
Eh, mu je.
آمين.
Gashi na cikin Riyadu Tafsir, Riyadu Tafsir.
القاسم.
Laula nuzila hadha alquran. La ilaha illallah.
نعم. لولا نزل هذا القرآن
Me yasa, me ya hana ba za a saukar da wannan alqur'anin ba bisa wato wani mutum mai girma daga wannan alƙaryun guda biyu, daga kowace daga cikinsu?
على رجل عظيم من القريتين من أي منهما لو كان القرآن
Da alƙur'ani ya zamo
نزل على الوليد بن المغيرة
an saukar da shi ga Walidu dan Mugira a Makka
بمكة أو على عروة بن مسعود
Nisakafi, ko ala ko kuma ga Urwatu bin Mas'ud Nisakafi bi Ɗaifa, Ɗaifa.
نعم نعم.
Me ya hana ba za a saukar musu da shi ba, ko a saukar wa da Walid bin Mugira ko Urwatu bin Mas'ud Nisakafi?
نعم. نعم.
Me yasa ba zaɓi ɗayansu wato an saukar masa da Qur'anin ba?
نعم. نعم.
Zai
أولئك كبراء أعزاء أغنياء وأما محمد هذا
wa'annan manya ne, mabuwaya ne, kuma mawadata ne. Amma wannan Muhammadu saurayi ne, miskini ne, ba yi da komai, marayan Abi Ɗalibi ne kaɗai.
شاب مسكين ليس عنده شيء يتيم أبي طالب فقط. ويأتينا بالقرآن.
To ya zo mana da ƙur'ani a ce sai mun bi?
لا نقبل هذا القرآن.
Ba za mu karɓi wannan ƙur'ani ba.
وليأتنا على طريق الوليد
To ƙur'anin ana so mu karɓe shi ya zo mana a bisa hanya a Walid bin Mugira,
نعم، أو على طريق عروة بن مسعود
ko kuma a bisa wato hanyar Urwatu bin Mas'ud ne Saqafi.
قال تعالى: أهم يقسمون رحمة أهم يقسمون رحمة ربك.
Sai Allah ta'ala ya ce ahum To shine.
أهم يقسمون رحمة ربك.
Sai Ubangiji ya ce cin su ne suke raba rahamar Ubangijinka? Eh, su suke raba ta. Eh, hatta yanzuru, har dai su duba, fi man yastahiqun nubuwata, cikin wanda yake cancanta wato a bashi annabta, man la yastahiqu, har da wanda bai cancanta ba. Su za su raba, su za su ce ga wanda ya cancanta a masa annabta, ga wanda kuma bai cancanta ba. Eh, haƙƙin su ne su yi haka.
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا.
To ba ma wannan ba, hatta rayuwarsu mu ne muka raba rayuwar tasu a rayuwar duniya, mu ne muka kakkasa musu ma yadda za su yi ruwa, yadda za su yi rayuwar. Eh, domin alƙasim mai raba huwa Allah, shine Allah. To wallazi tara lin nubuwatihi, wanda ya zaba saboda annabtarsa, huwa Muhammadu, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ya zaba ya zama manzo kuma karmato cikamakin manzanni, Allah ne ya zaɓe shi. Wa haula'i, wannan kuma allazina ta'zumunahum, wanda kuke girmama su, lil mali, saboda dukiya, wal jahi, da kuma wato daraja, la yazinuna inda Allahi jana'a bu'udatin, ba za su ɗauki awon koda fiffiken sauro a wajen Allah ba. Eh, nauyin su bai kai awon koda fiffiken sauro ba. Eh, faji Allah ba azhum, mun sanya shashin su agniya amma wadata, wa ba'da mun sanya kuma shashi fuqara, wato fakirai.
نعم.
ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا.
Mun ɗaukaka shashin su burbushin shashi darajatin ga darajoji, liyattakhiza ba'dhum ba'dhan sukhriyan, dan shashin su sarki shashi abin horewa. Eh, wato shashin mawadata su ɗauki shashi wato abin horewa. Amma na inna Allah Tabaraka wa ta'ala, wato hakika dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba arziki. Eh, ya raba arziki. Eh, sai ya sanya shi waɗansu mutane mawadata, wasu kuma fakirai. Eh, kuma ya sanya wato ma waɗansu jama'a kuma abuta daraja, waɗansu kuma ba su zama kamar haka ba. Eh, ya sanya wasu malamai, wasu kuma ya sanya su marasa ilimi. To duk haka Allah ya tsara rayuwa. Shi Ubangiji yana hukuncinsa ne wato a bisa maslahar bayansa. Eh, ba wai yadda kake so za a yi ba. Eh, ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda shine maslahar al'umma. Eh, shine maslahar duniya gaba ɗaya. Eh, ba wai ku za ku ce ga wanda za a zaɓa a aiko muku ba. To saboda haka hatta rayuwar da Ubangiji ya karkasa muku, ya karkasa mana ita ne gaba ɗaya gwargwadon maslahar mu, gwargwadon abin da zai gyara mu. Eh, idan Ubangiji ya baka dukiya, ba ya baka ne dan ya fi son ka ba. Idan bai baka ba, bai baka ba ne dan ya fi ƙin ka. A'a, kawai hukuncinsa ne, kuma dole ka yarda da wannan hukunci.
ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Rahmar Ubangijinka wacce take ita ce wato aljanna ta fi daga abin da suke tarawa na dukiya da wani girma. A ce sun samu aljanna duk ya fi wa'annan.
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون.
Yazharun. Walaula an yakuna nasu ummatan wahidatan, da ba dan kar al'umma duk su zama al'umma ɗaya ce ba, alal kufr bisa kafirci, ma'ana kowa ya kafirce ya zama kafiri ne. To laja'alna su kufan min fiddatin, da mun sanya rufe-rufen gida na azurfa, eh, liman yakfur bir rahmani, wato ga wanda suka kafirce Ubangiji mai rahama, bi buyutihim, ga gidajensu sai mu sa duk rufin su ya zama rufi ne na dinariya da rufi na azurfa, eh, wa ma'arija da matattakala, eh, wadda alaiha yazharuna, akan ta suke hawa in za su tafi sama, sai su tattaka su hau kan bene. To ita ma da sai mu yi musu ita ta dinare, wato ta gwal ko ta azurfa. To ba mu yi haka ba ne dan dai ya zamana kar a ba wato kafircin rinjaye. To shi yasa ba mu yi ba, muka bar wasu a yadda suke mawadatan, wasu kuma muka bar su ba babu shi.
نعم.
Amma ba dan haka ba duk sai mu sa kowa ya zama ma yana da arzikin. Eh, da wato su kafirai su kuma sai mu ba su arziki yadda muke so mu ba su arziki. To dan kar kowa ya ga kafircin ne dalilin arzikin, kuma duk a koma kafircin. To shi yasa Ubangiji ya ce ba za mu yi haka ba. Mhm.
ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون.
To da mun sanya wato wal biyutim abwaba, da mun sanya ƙofofin gidajensu ma na azurfa ne ko na dinari. Eh, kuma za mu sai mu sanya musu kuma wato sururan, wato gadaje shi ma ko na dinari ko na azurfa, wato su riƙa kishingida alaiha a kanta, wato gadon dinari da gadon duk da sai mu ba su wa'annan.
وزخرفا.
Za mu ba su kayan ƙaye-ƙaye irin su kayan dinari, kayan ado, duk za mu ba su.
وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا.
Duniya. To fa wannan duk abin da muka faɗa ɗin nan bai zama komai ba illa abin wato jin daɗin rayuwar duniya kawai. Eh, dukkan wannan laisa bi shay'in, ba komai ba ne, kaya ne kalilin kaɗan kuma zai ƙare. Eh, da zarar mutum wato rayuwarsa ta ƙare ƙarshe ai a nan zai bashi ya tafi, ba inda zai je da shi.
سبحان الله.
Dama dukiya ɗayan biyu ne, ko ka mutu ka barta ko ta ƙare ta baka. Eh.
والآخرة عند ربك للمتقين.
To gidan lahira wato a wajen Ubangijinka ta tabbata lil muttaqina, ga masu wato tsoron Allah. Allah ya sanya mu daga cikin masu tsoron sa.
آمين. آمين. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين.
Duk wanda ya kau da kai gaburan ambaton Ubangiji mai rahama, wato zikirin wato Ubangiji shine Alqur'ani. Eh, to sai mu wato gwama masa, mu sababta masa shedan. Eh, ya zama shine abin gwamawarsa. Eh, ma'ana shi dai mutum idan ya karanta Alqur'ani to farra minhu shaytan, sai shaytan ya guje masa. Wa idza lam yaqra alqur'ani, idan bai karanta Qur'ani ba to qaranahu shaytan, sai shaytan ya zo ya gwamutse shi. Eh, wa yuqihu fi kulli ma la khayra fihi, Ya riƙa ziga shi yana tura shi cikin dukkan abin da zai wanda babu alheri a ciki. Amma kana karanta Qur'ani shikenan sai ya tafi, ya je bangon duniya ma ya rabu da kai.
وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون.
Su dai shaidanin nan la yasuddunahum, suna tsare su masu kau da kai wato gabarin wato karatun Qur'ani, suna wato tsore, wato suna wato tsare su an sabili, gabarin tafarkin addinin musulunci. Wa yahsibuna, kuma su suna zaton annahum su dai muhtaduna masu shirya ne, wato masu shiryar da su ne.
حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين.
Bisal qari har dai yayin da ja'ana suka zo mana yawmal qiyamati, ranar alqiyama, eh, qala lahu, sai ce shi ya laita bani wa bainaka budal mushriqaini. Wato wannan kuma jayayya ce tsakaninsu, eh, marasa gaskiya da wanda ya ja ya batar da wanda aka batar, to za su yi jayayya.
نعم.
Sai ce to ya laita bani wa bainaka, ina ma dai tsakanina da kai, abin da yake tsakanina da kai budal mashriqaini, wato nisan abin da yake mahudar rana da mafaɗinta. Eh, laita bani wa bainaka ayyuha shaytan, ina ma ni tsakanina tsakanin kai ya tsakanina tsakaninka, wato nisan ya zama kamar wato mahudar rana da mafaɗarta, wato ba ni ba kai kenan. Eh, fa bi qarin, abin gwamawa ya mugunta an ta kai.
ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم بالعذاب مشتركون.
Tarikun walan yanfa'akumul yawma, ku masu wato kau da kan nan, burinku da nadamarku a yau wannan yini na alkiyama ba zai amfane ku ba. Eh, izzalamtu, yayin da wato kuka zalunci kanku, ai ta bayyana lakum zulmukum, yayin da wato zaluncin kanku ya bayyana gare ku bil ishraki da yin shirku. Innakum, ku dai ma qurana'ikum, tare da ababen gwamawan naku su ne shaidanu, mushtarikuna, masu tarayya ne fil azaba, cikin azaba, a cikin azaba za ku zauna.
أفأنت تسمع الصم أو تهدي الأمي ومن كان في ضلال مبين.
Shin yanzu kai za ka iya jiyar da al'umma wato kurma, wato wanda baya ji? La, ba za ka iya ba. Auta hadil umuya, ko za ka shirya da makaho? La, shi ma ba za ka iya ba. Wa man kana, da wanda ya kasance fi dalalin mubin, shi ma ba za ka iya ba. Wanda ya kasance cikin wato bata mabayyani. To fa haula, dukkan wayannan la yu'minuna, ba za su imani ba abadan, har abada. Eh, tun an riga an kau da su. Duk abin da ake faɗa da yake zuwa kunnensu, wato suna jin sa ne amma ba ji na fahimta ba.
نعم.
Eh, kawai za su riƙa ji wato surutu ne kawai, domin abin bai shiga zuciyarsu ba. Eh, to sun ne ko? To mu je.
فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون.
Mun taqimun wa imma nashabanna bika, ko kuma idan muka tafi da kai, bi annumi ta kan muka matar da kai qabla ta'zibahum, wato qabla ta'zibihim, tun gaban mai musu azaba, to mu dai wato masu yi musu uquba ne fil akhirati, a gidan lahira. Ma'ana wato wannan ana gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan duk abin da suka yi kaga wato har ka tafi ba mai musu komai ba, to za a haɗu a can. Idan an haɗu a can kuma za a ga abin da za a yi musu.
Allah saka Allah ya shi. آمين. آمين. آمين.
Ibrahim. Za a yi bayani, za a yi saukar Ƙur'ani kuma an yi wa shi wakilin Arewa Malam Faruk ya samu ya halarta, kuma yana wakiltar mai martaba, shi ne wakilin Arewa Malam Faruk. Eh, masa godiya, Allah ya saka masa alheri. Kuma yi bayani da za a yi sallah, za a yi saukar tarawih, kuma kowa wanda ya zo ya gaya wa shugaba, kuma a faɗaitar da ƴan uwa lallai a samu halarta saboda hatamar Ƙur'ani ladan da yake ciki, amma ka fara masa maraba. Eh, shi Malam Faruk wakilin Arewa, wakilin Arewa, wakilin mai martaba, wakilin Arewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna cikin wannan karatu, Allah ya kawo Mai girma wakilin Arewa, wanda shi ne wakilin mai martaba Sarkin Kano, Alhaji Faruku, wanda Allah ya kawo shi wannan mazauni namu mai albarka, mune masa maraba da shigowa cikin wannan halara tamu, kuma Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah ya biya dukkan bukatu da muradu a farar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba shine gobe Juma'a 26 ga wannan wata namu na Ramadan, kamar yadda aka saba, shine dare na 27 na watan Ramadan. Kuma a wannan dare, in Allah ya kai mu gobe, za mu halarci sauka ta tarawihi a wannan muhalli mai albarka. Wannan sallah da aka saba ana yin ta sama da shekara 100, ana yin wannan sauka ta tarawihi a wannan muhalli, a wannan makaranta wadda Maulana Sheikh Jan Usman ya assasa. Alhamdulillah, gashi Allah ya kawo mu, shekara ta kawo mu, kuma gobe ake sa rai za a yi wannan sauka in Allah ya kai mu. Wannan an saba duk shekara, rana ce guda ɗaya wacce in ta wuce ta wuce kenan, kuma sai irinta baɗi, amma ba ita za ta dawo ba. Kamar da khalifa yake gaya mana, duk daƙiƙa, duk minti ɗaya, duk awa, duk wata, duk rana, duk shekara, in ta wuce ta wuce kenan har abada, ba ta da madadi. In ta wuce ta wuce kenan. Mun sakan yanzu ana yin san wuce ya tafi kenan, ba zai dawo, wani ne daban ya kuma zuwa. To ita ma wannan rana gobe ta daban ce, ita ma in ta wuce ta wuce kenan, wanda bai same ta ba ya rasa ta kenan. Saboda haka ana sanar da jama'a cewar wannan sauka gobe za a yi ta a wannan muhalli namu, kuma wanda ya zo ya ga wanda bai zo ba, a zo da kyakkyawan niyya, da kyakkyawar kama, da fatan cewar Allah ya karɓi wannan ibada tamu, da fatan cewar Allah ya sa mu dace da mu abubuwa ne guda biyu ko uku a wannan rana ta gobe in Allah kai mu. Na farko akwai sauka Alƙur'ani mai girma, wanda yayin da ake sauka Alƙur'ani to babu shakka mala'iku suna halartowa duk inda ake sauka ta Alƙur'ani. In aka karanta Ƙur'ani farko zuwa ƙarshe aka zo khatama, to shi sa ake tsananta addu'a, saboda shi duk inda mala'ika yake to rahama tana wajen, kuma ya bar wajen kenan. To duk abin da ka zo da shi na kayan nauyi sai Allah ya yaye maka, sai Allah ya gafarta maka, kuma Allah ya biya maka buƙatarka, kuma ka samu, kuma kuna yin addu'a a wajen mala'iku suna amin, kuna yi suna amin, su ma suna yi muku gafara a wajen Allah. To sannan kuma gobe ne ake sa rai cewar na farko kuma sannan ga sallah a cikin watan Ramadan. Ita ma nafila a cikin Ramadan ta ya zo cewar tana daidai da sallar farilla. Ita farilla tana daidai da farilla 70. In kai sallah azhar daidai take da sallah azhar 70 a wani wata da wanda ba na Ramadan ba. To in kuma kai nafila tana daidai da kai sallar farilla, ita kuma martabar ta kenan. To haka wannan za a zo a yi sallah a cikin watan Ramadan, ga sauka Alqur'ani. Sannan kuma ana sa rai cewar wannan dare a cikin daren da ake kyautata san cewa yana cikin dare, babban dare na Lailatul Qadri, kamar yadda aka sha faɗa, kuma aka sami wato ainihin ra'ayin malamai ya karkata a cewa lallai daren 26 bakwan nan fa, domin akwai hadisi ya zo na sallallahu alaihi cewar na gani kamar wato na ga wannan dare na yi sallah na ɗago goshina da taɓo a goshina. Kasa masallaci manzon sallan ba rishi, rufin na zarbar dabino ne, in aka yi ruwa danshi da laima haka ake sallah a ciki. To sahabbai suka ce a daren 27 manzon sallan yayi sallah ya juyo, sun ga ya juyo da goshinsa da tabo a goshinsa, sai zama daren 27 ne ga watan Ramadan. To muna sa rai cewa wannan dare namu na gobe yana cikin manya-manyan darare da muke ta taharrun su, Allah ya ba mu dacewa a cikin su. Haka duk wanda zai ga wanda bai zo ba, a halarto da kyakkyawan niyya, da kyakkyawar manufa, da kyakkyawan zato cewa lallai muna kyautata zaton Allah zai gafarta mana a wannan dare, kuma za mu samu wannan gara basa, za mu samu ninkin ba ninkin, kuma musamman a mahallin da muka tabbatar an kafa shi ne da ikhlasi, Allah ba dan wani abu na duniya ba. Wannan yana cikin wurare waɗanda aka fara yin saukar wato ainihin wato tarawihi da Alƙur'ani a cikin garin nan baki ɗaya. To gashi Allah yana ta maimaita mana, yana ta maimaita mana, gashi Allah ya kawo mu. Tun iyaye da kakanni suna yi, gashi an zo da jikoki da 'yan jikoki. To Allah ya gada mana har bayan bayan mu. Allah ya kai mu lafiya. Allah ya sa da mu za a yi farman sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa a yi asa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, kamar yadda shi Malam Ibrahim ya faɗa tare da shi wakilin Arewa, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma gobe kamar yadda ya faɗa shine za a yi saukar wannan tarawih.
A daure a halarta, ga shi saukar Alƙur'ani ce, ga shi kyakkyawan zato daren Lailatul Qadri, kuma ga shi a cikin goman ƙarshe na watan Ramadan da mun sha faɗa cewa Manzon Allah yana naɗe shimfiɗarsa idan goman ƙarshe ta zo. To Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya ba mu abin da yake bawa a cikin wannan dare. Kuma wakili Allah ya saka masa da alheri.
آمين.
Allah ya biya masa dukkan muradinsa.
Amin.
Jahil Mustafa sallallahu alaihi wasallam.
آمين.
Salatul Fati uku uku.
Salatul Fatihi uku uku.
Sai za a fara ƙarfe 8.